To fa asirin Saudiya sai daɗa tonuwa ike yi a kafafen watsa labarai na duniya, inda Khalid bin Salman ya kai wa Truss ziyara ta musamman. Da ya kai ma ziyarar nan ba abin da ya dinga mai illa godiya hare-haren da ya dinga kai wa ƙasan Iran. La ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi, la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi. Banzata za mu samu munafukan musulmai ba a wannan duniyar tamu ba, a wannan lokacin ba, a yanzu ba. Kuma ya zamto cewa a ce munafukan shugabanni ne wanda suke shugabantar wata ƙasa. Ban taɓa tunanin haka ba a wannan ƙarnin ba, sai ƙarni na gaba na zata. La ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi. Gashi nan da kafafen watsa labarai suka dinga rawaitowa cewar zahiri lokacin da aka dinga yaƙi tsakanin Amerika da Isra'ila da Iran suka rufa wa Iran, to a lokacin nan Saudiya taimakawa Isra'ila ta dinga yayin da ta buɗe sararin samaniyar ta cokan ta dinga harbo makaman ƙasar Iran domin ta tallafawa ƙasar Isra'ila. Allah wadaran wannan mulki naku bin Salman, Allah ya ruguza shi, Allah ya bawa masu aminci, masu amana, masu son musulunci tsakani da Allah wannan mulki na ƙasa mai tsarki darajar Muhammadu Rasulullahi. Mu je gaba rahoto. Inda Mahmud din bin Salman ya fito yake ƙara gaya wa Truss, yake ƙara jaddada mar da cewa muddin ƙasar Iran ta mallaki makamin nukiliya to barazana ne a gare su, tila dole su ma su mallaka, domin asirinsu ne zai tonu, domin asirinsu ne zai tonu. Watan kunwa musulunci kafar unguli kenan ba ƙarami ba. Kun san ba ku tsauna tsakani da Allah ba da musulunci ba, ku da mun musulunci bai dami ku ba, shi yasa kuke cewa asirin ku zai tonu in dai ƙasar Iran ta mallaki makamin nukiliya. To Allah ya so ƙasar Iran mutane ne wanda suka ɗaura kansu da 'ya'yansu da jikokinsu akan kafiya, akan haka suka tafi tun farkon tasowar jamhuriyar nan da ta riga ta yi juyin juya hali, suka ɗaura 'ya'yansu da jikokinsu da tattaɓa kunnensu, suka ɗaura su akan kafiya. To babu yadda za a yi su ƙi yin makamin nukiliya ɗin nan, in za su ƙare gaba ɗaya a haka za su tafi. Shekaran jiyan nan ma suka ce gaba ɗaya wanda suke wakiltar makamin nukiliya na Majalisar Ɗinkin Duniya su fice daga cikin ƙasarsu, su ban musu ƙasarsu. Kuma haka suka fice, a jiya suka fice suka bar ƙasar Iran. Suka ce ba za su taɓa bari su ganin musu sirri ba. Sannan ina daɗa gaya muku al'umman musulmai, kafirai fa ba a ba su amana, ba a ba su amana, sai dai a yi kirki, a yi mutunci, a yi zumunci dai, kuma a ji magana su ba a dinga sako baki ba. Ka duba irin makircin da suka yi, irin kaidin da suka yi. Macen fa Isra'ila suka zo suka ta zo Iran, ta auri wani babban soja a ƙasa, ashe 'yar Mossad ce, ta dinga ɗiban bayanan sirri sai da aka kashe kwamandodi guda huɗu. Aka ce ma a yanzu ana jin ko an kama ta a ƙasar Iran ne ko ta gudu, da aka gano ta tuni ta fice ta bar ƙasar. Ana cewa ko ta gudu ko tana cikin ƙasar. Amma mu je mu je, tunda ba gaskiya ba riƙon amana, sai da ta yi shekara wajen 11 tana ƙasar tana aure. Duk ta dinga zuwa gurin matayen manyan sojojin nan, kai har gurin Ayatullahi Khomeini ma ta je ta gana da shi wannan matar. Sabida kaidin nasara da Bayahude, shi isa ba a yarda da su. Duk yadda kuke zato don su cutar da ku, za su bullo muku ta yadda ba kwa zato, kuma su shiga cikin ku su ji sirrin ku. Shi isa muke cewa mutane al'umma ku ba a hankali, ku ba a hankali. Kafirai duk inda suke ba a ba su amana, ba a haɗin kai da su, ba a kurin a gaisa a yi mutunci, kar a far musu, kar a yi musu komai, a haka ake da su, a yi mutunci, a yi kasuwanci da su, a haka ake, haka addinin mu ya zo, haka muka sani tun daga farkon addinin musulunci zuwa yau. To shi yasa muke daɗa gaya muku kaidin kafirai sai a hankali. Duk yadda kake zaton kafiri, to in dai ka bashi amana, to duk sirrin ka fa kamar riganka da wando ne, ka tube a koro ka waje ana ganin komai naka, a haka ne. Allah ka saita mana al'amura saboda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Yan uwana musulmai na faɗin duniya, ina mana barka da yau. Yau muna 4 ga watan Julai 2025. A kamar da kuka sani, ƙasar Amurka tana baddan samun 'yanci shekara 249. Abin da zai baku mamaki al'ummar duniya, kowace shekara suna fitar da irin nasara da Amurka ta samu, gagaruman nasarar da Amurka ta samu. To wannan shekarar abin da suka yi faretin girmamawa shine wannan jirage za ku gani, Aljazira ne ta kawo wannan rahoton cewa wannan jiragen da suka kai wa Iran hari gurin haɗa nukiliyar jamhuriyar musulunci Iran shine aka yi bikin karramawa. Kenan Amurka duk wannan shekarar Ba su taɓa yin abun bajinta ba a gurinsu shine jiragen da suka tayar suka kai wa Jamhuriyar Musulunci hari a gurin makamin nukiliya. Duk da dai Trump ya ko duniya ma duka ta san ƙarya suke, to amma ɗan wannan kai harin da suka yi fa ko kuda ba a kashe ba, ba abin da ya faru fa a gurin fa. To amma suke wannan murnan saboda tsabar murna. Wato Jamhuriyar Musulunci da kuke gani ba ƙaramar ƙasa ba ce, wanda da yanzu za ta yadda ta sallama kanta ta ci amanan musulunci ta bi wa'innan mutanen, to a NATO ma wala sai ta zama mai mukami na biyu. Amma da ke Allah suka nufa, addini suka nufa, to shi yasa kuke ganin suke wannan nasara. Jirgi fa kawai da Amurka ta tura, wai wannan jirgin ake wa fareti a duk shekaran nan na 2024 da ya kare da zuwa shigowa na biyar, ba a taɓa yin, Amurka ba taɓa samun nasara ba irin wannan kai harin, kuma harin ma da ta kai fa ba ta yi nasara ba. Kuma a tsabar ma kunyan da wasu gidajen jaridu suka ji sun ki kawo rahoton. To da ke Jazira ce, babbar tasha ce, tana da mabiya kusan sama da mutum miliyan 30 masu bibiyan shafin su, dole ne komin rashin daɗin abu da daɗinsa da kyansa da rashin kyansa dole ne sai sun kawo, shi yasa suka kawo wannan.
A halin yanzu fa binciken masana a ƙasar Amurka ya wallafa cewa akwai yiwuwar ɓarkewar yaƙin basasa a ƙasar nan da 'yan shekaru 5 masu zuwa. Sai dai a ɓangare guda, ƙungiyar sojojin ƙasar Isra'ila sun tabbatar da cewa sun kame kaso 65 a cikin 100 na yankin Gaza baki ɗaya, biyo bayan fara ƙaddamar da operation ɗinsu ta ƙasa. Yayin da a ɓangare guda, wani babban gidan jarida mallakin ƙasar Birtaniya wanda ake kira da suna The Telegraph ya wallafa cewa biyo bayan yaƙi tsawon kwana 12 da ya wakana tsakanin ƙasar Isra'ila da kuma Iran, zuwa yanzu manya-manyan barikin sojojin ƙasar Isra'ila guda biyar ne ƙasar Iran ta lalata, sai dai labarin an ɓoye shi, ba a labarta shi a hukumance ba. A ɓangare guda, babban kwamandan Hamas ya tabbatar da amincewarsu da ƙudurin tsagaita wuta tsakaninsu da Isra'ila wanda Amurka ke jagoranta. Sai dai ya ce matuƙar ƙudurin bai kai ga cimma kawo ƙarshen yaƙin ba, ya ce sojojinsu za su ci gaba da fafatawa tare da sadaukar da rayukansu har sai an ga abin da hali ya yi. Yayin da a ɓangare guda, sojojin Hamas masu aiki a ɓangaren Kudus wato Shija'iya sun tabbatar da cewa a wannan rana sun samu nasarar tarwatsa wani rukunin sojojin ƙasar Isra'ila har guda 40, inda suka bar sojojin cikin iface-iface da neman mafaka. Sai dai har zuwa yanzu kafafen yaɗa labaran ƙasar Isra'ila ba su tabbatar da adadin sojojin da aka kashe a wannan ƙazamin fafatawa da ta wakana ba. Assalamu alaikum, sunana Sadiq Mahabir, mai gabatarwa Arewa Presenter. Wato izuwa yanzu fa ana fargabar samun yaƙin basasa a ƙasar Amurka, yayin da masana ke ta'alanta hakan nan da wasu shekaru ƙalilan masu zuwa. Fitacciyar farfesa a ƙasar Amurka wato Farfesa Barbara Walter ta ce akwai yiwuwar barkewar yaƙin basasa nan da kowane lokaci a ƙasar Amurka, biyo bayan yadda lamari yake ƙara jagulewa a ƙasar, rikice-rikicen siyasa, rikicin addinai tare da kuma matsanancin tsanani wanda ake fuskanta na nan da can tare da tashin hankula. Ina ta bayyana abin da cewa matuƙar za a yi la'akari da abin da ke faruwa a wasu ƙasashen da suke makota, to wannan al'amari na yaƙin basasa zai iya cimma ƙasar Amerika nan ba da jimawa ba. Wannan da ya kasance wani hasashe ne da manya-manyan masana ƙasar Amurka suka sha wallafawa a tsawon lokacin da aka shuɗe a baya, inda miliyoyin 'yan ƙasar Amurka suke fargaba akan faruwar al'amarin da zai kasancewa nan ba da jima ba, biyo bayan halin ko in kula da karyewar demokuraɗiyya a ƙasar ta Amerika. So amma a ɓangare ɗaya, babban kwamanda mai kula da rukunin ƙungiyar Hamas a wajen Kudus na Shija'iya ya tabbatar da cewa sojojin na ƙungiyar Hamas sun samu nasarar tarwatsa wani gungun sojojin Isra'ila har guda 40, inda suka bar sojojin suka zubar da makaman suna iface-iface neman mafaka. Sai dai har zuwa yanzu ba a bayyana adadin wanda suka rasu a wajen gwabzawar ba, sai dai zuwa yanzu hukumomin ƙasar Isra'ila sun ɓoye labarin ba tare da sun bayyana shi ba. Amma a ɓangare guda, wani babban gidan jarida a ƙasar Birtaniya wanda ake kira da suna The Telegraph ya wallafa cewa a har a biyo bayan yaƙin kwana 12 da ya wakana tsakanin Iran da kuma Isra'ila, an tabbatar da tarwatsa wasu gidajen wasu barikan sojoji har guda biyar mallakin ƙasar Isra'ila. Sai dai ƙasar ta Isra'ila ta hana bayyana labarin a hukumance. So amma a ɓangare guda kuma, wani kware-kware bincike da musulman Amerika suka fitar ya nuna cewa akalla tun daga shekarar 19 1967 zuwa yau, akalla Falasɗinawa waɗanda suke kulle a yankin Isra'ila cikin kurkukun ƙasashen Isra'ila sun kai akalla Falasɗinawa miliyan 1, inda suka bayyana adadin cewa a kowace rana ƙasar Isra'ila tana kama mutum 47 asalin 'yan ƙasar.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.